Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Don ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka yi tone-tonen asiri, inda ko aka gano Anti Zakiya ita ce da gaba ɗaya laifin na yi wa Zinira da shan ciki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ƙasa kawai mai martaba ya da kanshi don yana ganin girman tsohuwar ainun. Yadda ya ɗin ne ya saka sauran 'yan falon ma fara roƙon shi, har ma da su eke. Ganin sun masa taron dangi ya sa shi jan numfashi da dafa kan Zinira ya shiga jera mata addu'o'i masu daraja da ake jifan mutum mai daraja da su. Sai da ya gama ana amsa da amin, sannan ya ce, "Shikenan. Zan janye maganar saki, amma kuma dole ne sai sun je masarauta sun yi wancan zaman wallahi. Sauran hukuncin kuma tsakanina da su ne. Allah ya miki albarka, ke kuma daga yau ke ma kin zama cikin jerin 'ya'yana." Kabbara aka ɗauka a take, kowa yana nuna jin daɗin shi da farin ciki. Daga haka Hajiya Iya ta musu nasiha, haka ma Baba Wambai ya musu, sannan shi ma mai martaba ya ɗora tashi. Daga ƙarshe aka rufe taro da addu'a saboda lokacin sallah azahar ya yi. Ana idar da sallah azahar aka gabatar da ɗaurin auren Huzaifa da Adila bisa alƙawarin Babba. Dan dama sun gama magana da mahaifin Huzaifa tun daren jiya. Ya kuma ce ya bashi wuƙa da nama don zaman Huzaifa hakan ya ishe shi dama. Shi ma dan baya Najeriya ne, da shi za a yi komai a yau. Ko da suka dawo cikin gidan, tun labari ya je kunnen kowa. Zo ka ga murna wajen ango da amaryan, duk dama tuntuni sun fara son juna. Daga haka suka yi zaman cin abinci da matan Babba suka shirya musu, suka kuma sake tattaunawa tsakanin su kamar yadda a nan cikin gida su ma suka yi haka. Su Girani ba su gaji da sake tattauna zantuka tsakanin su ba. Mama ta ja Zakiya gefe tana musu fada akan kin neman gafarar kowa da suka yi. Ta zazzage su tas, ta gaba ta ba su ba tare da kowa ya sani ba. Da yake kan baya jin daɗin jikin shi, dauriya kawai yake yi. Haka ma Zinira tana gadon Girani kudindine don zazzaɓi na neman dama ta sabo. Ga ciwon kai na kukan da ta sha. Tana son zuwa ta gaisa da baba ma, amma ta kasa. Zuwa la'asar su mai martaba suka fara tafiya. Bayan ya tasa su fara da ke ta faman kuka gaba, ya wuce da su masarauta. Har da baba, don yana son ya shiga har ƙauyen dan yayi ma baba rakiya ya kuma gana da dagacin garin dan ya ta silar baba. Hakan yayi ma Zinnira da ta fito suka gaisa da ƙyar. Ya mata daɗi, yau ga babanta ga mai martaba. Wata hikima sai Ubangiji. Shi ma kanshi yake hakan da mai martaba ya yi mishi daɗi sosai. Bayan wucewar su ma su maman Sadiq suka wuce. Su ma Hajiya Lanti tafiya suka yi bayan sun sake gurfana neman gafara ga Zinnira da yake da masu Hajiya Iya baki ɗaya. Da wannan damar mamma ta samu ta sake zama ita da mama da su babba ta ƙara neman gafarar su da sake tattauna duk abin da ya faru. Yake dai bai zauna ba, ɗakin shi ya ma shige ya kwanciye shi don baya jin daɗi. Ya tabbatar yau jinin sa ya kololuwar hawa tabbas. Hajiya Iya ce ta hana su mamma koma gidan mijin Zakiya. Ta ce Khalifa zai je ya ɗauko musu kayan su yi zaman sa ana har ran da za a je ga yarinyar da take rainon cikin a Maroko. Zinira ma dai magani gida ne ta ba ta sha ta kwanta. A dan ya su babu sun iso dan ya da tawagar mai martaba, inda tsabar rudewa da mai gari yayi kai ka ce zai kife ƙasa. Mai martaba da kansa yau a ƙauyensa ba, bayan ko a labari bai taɓa jin ko da kusa da wajen hakimi bai je ba, sai dai ya aiko wakili. Idan ma wani abu ne ya taso to sai dai aike. Ai bai ma san ya gurfana yana kwasar gaisuwa ba, haka ma garin Danya. Cikin kankanin lokaci labarin zuwan mai martaba da baba a tare shi kunnen kowa, har sai ne da ke kwance rijib cikin ciwo. Nan tun zancen cikin tunene da jin uwar satar da Karima ta yi na sarƙar zinaren wata hajiya Da dai silar Babawo ya mata dukan mutuwa ya koro ta gida, ta yanke jiki ta faɗi, ake ta fama har yanzu. Don kuwa ashe saki uku Babawo ya ma Karima, ga kuma aike daga kotu cewar Karima za ta biya ₦400,000 na sarƙar matar. Bayan tara kuma da zaman kaso na wata 6 bayan ta yaye ɗiyarta. Ga zancen cikin Tinene ya baza ko ina a garin Danya da kewaye, har 'yan matan sun dasa mata waƙar a dandali. Matan aure kuwa da biyu suke zuwa barkar 'yan biyun barka da kuma matan aure kuwa da biyu suke zuwa barkar 'yan biyun amaryar baba, nan su sake tabbatar zancen ciki da halin da inna ke ciki na samun ciwon ɓarin jiki a silar faɗuwar da ta yi. Ga 'yan uwan amaryar baba sun cika gida daga jiya zuwa yau. Don ana haihuwa baba ya kira su ya sanar musu. A safiyar jiya sai ga kusan mutane shida sun zo. Sauran kuwa sai daren suna. Na abin da ke faruwa kuwa kan idonsu ne, sai mamaki suke yi kamar almara abin. Cikin kankanin lokaci ƙofar gidan mai gari ta cika tab da jama'ar gari saboda kirayen da aka saka san kiraye musu. Ciki kuwa har da su Sa'a 'yan kallon zuwa ganin mai martaba. Sai da guri ya nutsa sannan mai martaba ya fito. A take wajen ya ruɗe, yau ga su ga mai martaba. Farin ciki duk ya bayyana a fuskokinsu kamar yadda shi ma ya ji daɗi yanda suka amshe shi. Duk da ba su da wani ci gaban kirki a garin. Zai ma iya cewa bai san da zaman su ba sai ta wannan silar. Sai ya ji zuciyar shi ta ƙara rauni da karaya akan nauyin al'umma da ke kan shi. Bayan Matawalle ya isar da saƙon gaisuwar sarki a gare su, ya gabatar da Hajiya Lanti a gaban su, ta yi bayani akan silar ɗaukan Zinnira zuwa birnin Katsina. Ita ma Hajiya Hauwa ta yi bayani kamar yadda ta yi a Kano. Kafin Zakiya ma da take ta jin tamkar ranta zai fashe, ta yi nata bayani akan gaskiyar ita ta rasa ma Zinnira ciki ba ta hanyar iskanci ta samo shi ba. Take guri ya ƙara ruɗewa da al'ajabi da mamaki, ɗimbin tausayi da nadamar cin kashin da suka dinga ma yarinya ya ringa dawo musu a rai har da masu kuka. Kafin wani dogon lokaci labari ya ƙara kaiwa ga mata da ke cikin gida da jama'ar sauran ƙauyukan gefen su. Da duk suka san labarin cikin Zinnira, abinka kuma da ƙananun gari babu wanda ya manta, musamman da ya kasance ba jima da zuwa aka yi bikin Zinnira ɗin ba. Ba ka jin komai sai Allah wadare ga Inna Asabe da su Sakiya. Yanzu mai martaba kan sun tafi sun bar abin faɗa ga mutane. Musamman da ya kasance yanzu Allah ya ba ma Zinnira ci gaban rayuwa. Ga kuma sakamakon nan a jikin Tinene da ita kanta Inna da ke kwance rijib. Babu lafiya. Ita ba rayayya ba, ita ba matacciya ba. Ita kanta da labarin ya je mata sai ga tana hawaye a zuciyarta. Ga kuma jikinta yana ƙarawa hawa, tana ƙara jin zafi. Daga ƙarshe jikinta ne ya ruɗe sai da aka kwashe ta zuwa asibiti cikin kusada. Ganin dare ya fara, Hajiya Iya ta tada Zinnira, shi ma yake ta je ta taso shi akan zo su wuce gida haka nan. Ba dan Zinnira ta so ba hakan ta miƙe, shi ma yake din ya fito yana faman dafa da kai. Bai kalli kowa a falon ba ya ficewar shi, duk da ya san akwai su Mamma zaune. A waje ya samu Sanif da Little a hannu ako ya makale mashi. Amsar shi suka shiga motar da Khalifa zai ja su dan shi ba zai iya tukin ba. Zinnira ma da Hajiya Iya ta rakota da Siminal ta shiga baya. Ko da suka iso, Khalifa ne ya buɗe musu ƙofar falon. Daga haka ya juya yana musu sai da safe. Yake ya ɗauki Little suka wuce sashin shi ba tare da ya kula Zinnira ba. Ita ma ɗin ba kula shi ta yi ba, ta shige nata sashen. Ko wanka kasa zaman yin Zinnira ta yi. Tana shiga falo ta faɗa ta yi kwanciyar ta don bacci tafi buƙata. Musamman da ya kasance maganin da Granny ta wace yana saka bacci. Shi ma a ɓangaren yake kwantar da Little yayi, wanda ya bacci tun a mota, ya samu ya ɗan watsa ruwa ya sha tea don yana jin yunwa. Duk yinin yau ya gagara saka ma cikin shi abinci. Basket ɗin abincin da suka bari a gidan tun da safe ya ɗauka ya bubbuɗe. Jin babu abin da abincin ya sa shi ɗauka ya fita da shi ya kai ma mai gadi. Ya ce ya ba da shi kar a yi asara. Daga haka ya dawo shi ma ya kwanciyarsa bayan ya ɗan leƙa Zinnira. Ya ga har ma ta yi bacci. Washe gari da safe sun tashi alhamdulillah, musamman Zinnira ba ta jin ciwon komai a jikinta. Gara ma yake da jikin nashi san baya mashi daɗi. Dan ko sallah asuba a gida yayi ya koma ya kwanta.
Sai kusan ƙarfe 7 da Little ya farka yana damun shi, ya miƙe da ƙyar ya ɗauko shi gaba ɗaya ya ɓangaren Zinnira da shi. A lokacin tana cikin saka turaren wuta don ta gama gyaran ko'ina. Sanye take cikin wando da riga na kayan bacci farare tas. Yanda suke da santsi yasa suka ɗan kwanta a jikinta. Kallo ɗaya mata ya kau da idon shi, ita ma cike da jin kunya yanda ya same ta ɗin. Nan ba ta yi zaton shigowar shi ba. Ta kai ƙasa tana gaida shi cikin girmamawa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Amsa mata ya daƙile yana dire Little kusa da ita don haushin ta yake ji. Har ita ce za ta buɗe baki ta ce za ta bar shi saboda wasu. Wannan magana ta yi mishi ciwo. Tana ma cikin yi mishi ciwon. Juyawa yayi ya fice, ta bi shi da kallo, zuciyarta na raya mata yana fushi ne saboda matarsa da aka wuce da ita. Haka kawai sai ta jiranta ya soso. Ta ɗan taɓe baki tana miƙewa ta ɗauki Little ɗin da ke mata ƙorafin zai sha tea. Da Allah yi ma mutane shiru, abin da ka iya kenan sai cin tsiya kamar ubanka. Kuka ya sanya mata saboda dungure mashi kai da tai. Malam, ka yi min shiru, Allah ko na wuce a kanka. Daga haka ta ɗauke suka nufi ciki don ta mishi wanka, sannan ta zo ta tanadar musu abin da za su ci. Don ta ce ma ne a barka musu abinci, za ta fara girki. Wanka ta mishi ita ma ta yi, sannan ta tura Little wajen AK ya amso kayan shi. Ita kuma ta ƙoƙarin shirya a gurguje ta fito. Sai da ta haɗa ma Little tea ta fara neman musu abin da za su ci, inda ba za ta takura ba. Kamar ko ta sani dan yake haɗa mishi da biskit, sannan shi ma yayi wanka dan yana son ya je asibiti kar abin yayi nisa. Ko da ya fito wankan, rashin ƙarfin jiki yasa ya sake koma ya kwanta. Har bacci ya ɗan sake fusgar shi. Lokacin da Zinnira ta shigo falon da kayan abinci, Little kawai ta samu a falon. Ya babbaza fulo ɗin kujerun, ya ma falon kaca-kaca. Allah ya shirye ka kawai ta iya cewa ta ajiye abincin a dining. Kayan shara ta ɗauko ta fara tunaninta AK yana wani abu ne ciki. Waje ɗaya ta saka Little zama har ta kammala kimtsa falon. Ta sa turare. Ganin har lokacin shiru babu motsin daɗin sa, ga goma har ta gota, ya sa ta nufa bedroom ɗin a ɗarare. Nan ta sanar mishi ga abinci. Kusan sau uku ta sallama ba a amsa ba, hakan ya sa ta tura ƙofar. Ta ɗan leka kanta a tunaninta ko ma dai baya gidan ne. Zaune ta hango shi a bakin gadon. Dan dai ya tashi kenan saboda sallamar ta. Hannunsa dafa da kanshi da ke mishi tsananin ciwo. Ji ta tamkar ta juya da baya. Dan daga shi sai boxer sai kuma singileti, amma ganin yadda ya dafe kanshi ya sa ta tunanin babu lafiya. Tunda jiya dai ga yanda suka dawo su dukansu, kuma tana jin sanda yake sanar ma Khalifa kanshi yana mishi ciwo a jiyan. Kanta a ƙasa ta karaso cikin ɗakin. Sai da ta zo kusa da shi sannan ta rusuna tana gaishe shi ba tare ta sake yarda sun kalli juna ba. A yanda ya amsa ɗin kuma sai tsoro sa ya kama ta. Cikin damuwa ta ce, "Yayan mu, baka da lafiya ne?" Shiru kamar ba zai amsa ba kusan mintuna 2 sannan ya ɗago idanuwan shi da suka yi jajir yana duban ta. Kwalliyar tata ta yi mishi kyau, don haka ya ɗan lumshe ido ya sake buɗewa kanta da cewa, "Kaina ke ciwo. Haɗa min ruwan wanka, ina so in je asibiti." Sosai damuwa ƙarara ta bayyana a fuskarta, ta shiga jera mai sannu kamar za ta yi kuka. Shi dai kallonta kawai yake, don duk da yana cikin halin ciwo, yanda take yi ɗin sai ya ji ba daɗi. Ga mayatattun turarukan da ta sa a jikinta, yana jin ƙamshin sai ya ji wani iri. Sai da ta tsaftace mishi toilet ɗin duk da ba wanda ta ba, sannan ta haɗa mishi ruwan ta fito. Hannunta da tishu da ta warware daga can tana gogewa. Da ƙyar ya iya yunƙurawa ya tashi zuwa ban ɗakin. Ta ɗan sauke numfashi da ta fara ƙoƙarin gyara mishi gadon. Daga haka ta zarce da gyara gabaki ɗaya ɗakin. Ɗan jimawa da ya a wankan ya sa har ta kammala kafin ya fito. Tana fesa freshener take jiyo Little na ƙwala mata kira daga falo, "Anti, anti." Na'am, ta amsa tana mai ajiye gwangwanin freshener ɗin. Za ta fice, hakan kuma sai daidai da fitowar yake daga ban ɗaki. Bata yarda ta dube shi ba sai sake amsa Little kiran da yake mata dai. Ta ɗaga kafa za ta nufi hanyar fita ta ji an riƙo mata hannu. Cak ta tsaya don ta san dai shi ne. "Idan kin tafi wa zai shirya ni?" ya faɗa a hankali yana janyo ta. Ta jiyo tana fuskantar sa. Kasa kallon shi ta yi. Dan daga shi sai guntun towel, ganin yadda take ta sunkuyar da kai ya ɗago fuskar tata da ƙoƙarin saka idanuwansa cikin nata. "Na zama sirikinki ne?"
A ta faɗa a hankali tana ɗan murmushi. Me ya faɗa da kama hannunta ya ja ta suka ƙarasa gaban mirror ɗin. Duk yadda ta so zamewa, dole ta bi umarninsa. Dan dolenta ta shafa mishi mai da kanta, ta kuma ɗauko mishi kayan da zai sa wanda ba zai takura ba. Amma dai dolen shi ya bar ta fita domin kasa tsayawa ta domin ya sa kayan. Falo suka fito a tare suka samu Little bayan ya gama shiryawa. Bai yi tunanin ita ta girkin ba sai da ya ci ya ji ya mishi daɗi, amma dai kaɗan ya ci. Dan kam da gaske baya jin daɗi. Yana gama ya koma falo ya kwanta cikin kujerun saboda jiri. Wayarsa ya ce ta ɗauko ta kiran Dr. Mahmud ya zo ya duba shi. Dan ba zai iya driving ba. Cikin damuwa ta ɗauko ta lalubo mishi namba ɗin Dr. Mahmud ɗin. Yana ɗaga ta miƙa mishi wayar ya magana da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Dr. Mahmud da Khalifa. Bayan ta gaisa da su ta bar musu ɓangaren saboda kallon da yake ke mata na gargaɗi. Dan komai ya fi babu a jikinta. Ko da ta koma a can ta zaman karya ita ma. Bata sake leƙo ɓangaren shi ba sai da Little ya zo ya kira ta. Hijab ta zumbula dan hanyar lafiya a bita da shekara. Khalifa kawai ta samu tare da shi sai Huzaifa da bata san da zuwan shi ba. Ta gaisa da Huzaifa da ke ta tsokanar ta da amarya amarya. Ita dai murmushi ne nata kawai amma babu bakin ramawa. Ta dan dubi yake da ake makarin ruwa, idanuwansa a limshe. Sannan ta masa don ta fahimci idon shi biyu ne, saboda riƙe yake da hannun Little da ke tsaye gab da fuskarsa yana mishi maganar da bata san me yake faɗa ba. Khalifa ne sanar mata abin da za ta yi, don haka ta juya ta sake fita ta bar su. Abu kamar wasa sai ga yake ya sha zazzaɓi na kwana 2. Nan sai da ta kai har Baffa da Uncle Ahmad sai da suka zo duba shi. Haka masu mamma da ke shirin komawa gobe idan Allah ya kai mu. Sun zo sun duba shi da sake neman gafarar Zinnira. Yanda mamma take ta tattalin Little sai ta baka tausayi, ga shi ma wani kiwon wulakanci yake faman yi mata. Shi ma yake ɗin sun ƙare mishi nasiha da nuna mishi muhimmancin yarda da ƙaddara. Mamma ta sake neman gafarar sa duk da ta fahimci fushi yake da ita. Nuna mata yayi shi fa komai ya wuce, amma ita ta san bai wuce ba tunda ya kasa sakin jiki da kowa sai ɗan shi da matarsa. Yau alhamdulillahi ya tashi jikin nashi da sauƙi sosai, dan har fita yi zuwa gidansu shi da Little. Bayan sallar la'asar Zinnira na falonta na biyu zaune tana yanke farce ya shigo da sallama. Gaida shi ta mishi sannu da dawowa. Ya amsa yana kaiwa zaune. Ta kuma ta miƙe don kawo mishi ruwa. Amma sai ta ji ya riƙo ta, duk yadda ta so zamewa hana ta yi. Cikin muryarsa ya ce mata, "Wannan wace irin amarya ce mai ruwa haka?" Dan duban shi sai dan bata fahimci ina ya dosa bai ɗaya girarsa yana kashe ta da kallonsa mai saka nutsuwa. Ita ma dai yau dauriya ta da jarumta kallon nasa cikin ido. Da wannan damar yayi wajen kashe mata jiki, ta kwanta a jikin shi ta yi lif tana wasa da yatsunta. Zan ta riƙa yi da hira saboda shi fa ya fi son ta saki jiki sosai da shi. Baya son wannan kunyace-kunyacen. Sai wajen kiran sallar magariba tukunna ya tafi ɗakinsa ya je ya alwala. Bata sake ganin ƙeyarsa ba sai bayan sallar isha'i. Ta fito domin nema musu abinci, shi kuma ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Alamar ya biya ta ɗakinsa kafin ya zo nan. Zama ya da kiran sunanta, don haka ta nufo shi za ta zauna ƙasa ya nuna mata gefen shi. Sai da ta kai zaune sannan ya miƙa mata ledar. Amsa ta yi tana godiya duk da bata san menene a ciki ba. Tana buɗewa ta ci karo da waya mai kyau. Ai tuni jin daɗi ya sa ta manta da yayansu ne fa ta miƙe ta ɗane mishi jiki tana murna. Murmushi yalwatacce ne a fuskar shi. Ya ce, "Yanzu kin zo kin ɗane ni, da an taɓa ki kuma ki yi wa mutane raki." Kanta ta tusa a ƙirjinsa tana dariya da faɗin, "Allah akwai wuya yayan mu, kai dan baka sani ba ne." Dariya ta bashi amma sai bai ci gaba da murmushinsa. Ni kuma gashi ba wasa zan tsaya ba. Ƙannan Little nake so da wuri, dan na gani kan babar mana Little za a riƙa yi ba haka za a riƙa yawo da shi. Tsakanin danya gidan Abba gidan Baffa London. Kin ga sai ke ma ki sama mana namu ko? Kwaɓe fuska ta cikin cewa ta ce, "Yayan mu ba yanzu ba, akwai wahala wallahi." Kansa ya girgiza mata yana, "Haba my Nirat, ai ke jaruma ce tunda kika haifi Abdulmutallab tun kina da shekaru 14.
Yanzu kan ko 'yan huɗu wai zaki iya. Sai dai in zaka taya ni, ta faɗa tana ɓoye fuskarta a jikinsa. Sosai yanzu ka mai ƙyalƙyala dariya. Me zai hana na taya ki, Mrs. Hira? Ai tare za mu yi renon ciki, mu yi naƙuda abunmu, mu kuma rene shi idan ya fito. Dariya sosai Zinnira ke yi ita ma. Mamaki faranta na yayansu. Ashe haka yake da sauƙin kai da sakin jiki, amma ya tai musu muzurai a gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.